57 yake cewa amin, yace ismi, yace suna ne, amma ma'anarta shine istajib, ya Allah, addu'ar da aka yi a cikin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim, ka shirar da mu tafarki miƙaƙƙe, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin wadda kai cikakken ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba wadda kai fushi da su ba, ba wadda suka ɓace ba. To sai idan kai kaɗai kake sallah sai ka ce amin. Idan kana bayan ma, idan kai mamu ne a bayan limami ma sai ka ce amin. To wannan amin ɗin ma'anarta shine ya Allah ka ansa mana. Tana da lugha guda biyu: an karanta ta da amin, sannan an karanta ta kuma da amin, duk an karanta. Amma ba musulunci bane cewa amen, amen ba musulunci bane. An karanta ta da madda akan alif ya zama amin, sannan an karanta ta da amin. Sannan bata cikin qira'ar Fatiha. An samu ruwaya daga Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malaika Jibril, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai malaika Jibril ya zo ya karanta masa suratul Fatiha. Da manzo Allah ya fara daga malaika Jibril ya fara karatun Fatiha daga fari ya zo har ƙarshe, da ya gama sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Qul amin." Sai manzo Allah ya ce amin. Wannan hadisi yana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba. Sannan Ali bin Abi Talib yake cewa kalmar amin wannan kamar ka ce stamping ne. Allah madaukin sarki ya wa suratul Fatiha ne stamp, kamar yadda ka san kowane abu yana da stamp. Kenan idan aka gama sai ka ce amin, khatima khatama rabbul alamin khatama bihi du'a abdihi. Allah madaukin sarki ya rufe addu'ar bayinsa, ya mata stamping. Kenan kamar kai ka ce Allah ya ji kuma ya ansa. Shi yasa idan koda wasiƙa aka rubuta sai a yi stamping ba, yana alama daga wajenka ne kuma ka amince da abin da ka rubuta ciki, haka ne? To idan ka ce amin, kaman Allah madaukin sarki ya ji addu'arka.